Sabuwar duniya a
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma mai sharhi da fashin baki a kan al'amarin yau da kullum, kuma wanda yake marubuci. A karamar kallawa, barka da shigowa.
To sanu al'ummar.
To Na'am.
Hajiya Fati.
To Na'am, bari mu kalli wasu manya-manyan labarai da jaridun ƙasar nan suka rawaito, musamman dangane da batun wato a 'yan Najeriya har yanzu wato sun rasa ina aka dosa.
Sannu masu sauraron.
Menene na aka dosa tun daga lokacin da shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa na kama aiki, na rantsuwar kama aiki, ya bayyana cewar babu batun maganan wato a tallafin man fetur. Daga nan kuma 'yan Najeriya suka fada cikin wani rudani da kuma kai komo dangane da halin ni'yasun da suke ganin cewa za a iya tsintan kai, wanda kuma daga bisani sai aka ji cewar har an fidda farashin man fetur, wato lita ya kai naira 540, wanda ni na san cewar da yawa wasu manyan jihohin ƙasar nan za mu ga cewar da yawa kamar an samu raguwar cunkoson ababen hawa, ko ana ganin motocin sun yi tsada ne, ko kuma ana ganin cewa wasu sun bar motocinsu a gida saboda wannan wahalan, wanda ana ganin cewa in ka sha man naira 10,000 da kana ganin zaka iya yin sati kana morewa ko sati 2, amma yanzu 10,000 kamar baka sha komai ba. Menene kake ganin ya jawo wannan al'amari na cewar 'yan za a zargi 'yan kasuwa cewa su suka tsawwala wannan al'amari kan 'yan ƙasa, ko kuma ita gwamnati ita ce za ta zama abin zargi na cewar kamar ba a shirya ma wannan abun ba?
Da farko Malam Abdul Fatah, ina tsammanin cewa na zargi waɗanda suka rubuta masa muƙalar da ya jawabin da ya rubuta.
Na'am.
Da jawabin da ya karanta, waɗanda ake cewa speech writers da Turanci. Sai kuma na samu wani ɗan jarida da ya ce mun a'a, a takardar da aka ba su babu wannan magana, shine ya sanya ta. Wato shi Bola Ahmed Tinubu shine ya faɗa da bakinsa.
Babu shi a rubuce.
Babu shi a rubuce. Lallai jiya na yi ci karo da wani wakilin fadar gwamnati yake gaya mani wannan. Ba ma wai yana gaya mun ni da shi ba ne, a'a, muna shiri ne kai tsaye ya faɗa mana wannan a cikin tambayan da ya dasa mani. Ka kenan wannan magana ne a bakin wanda ba za a karyata shi ba. Speech writers sun yi ƙoƙari su gusar da kansu daga wannan, to amma shi la'alla zumuɗi lale shi ne ya dame shi ya bayyana cewa ga abin da yake nufin yi. To kaga faɗan wannan ke da wuya kuma sai su 'yan bani na iya NNPC dama abin da suke so kenan, wato zane ne ta tadda muje. Shine sai aka suka zo suka yi abin da suka yi. Wato kenan 'yan Najeriya suna farin ciki cewa sun rabu da alikakai ta fuskacin Buhari. To amma yanzu abin mamaki sai wanzami ya haɗe jariri, kaga sai murna ta koma ciki kenan. Abin da ya a wannan magana da ya faɗa ya gwada 'yan Najeriya cewa har yanzu dai ba a rabu da Bukar ba, kamar dai tula ba ta rabu da kalaye ba kenan, ba a rabu da Bukar ba an haifi Abubakar. Kenan mun san Buhari ya saka masa gadar zare a nan da wata mai zuwa cewa ya cire tattalin, ya cire wannan tallafi da ake yi akan shigo da man fetur. To amma ga dukkan alamu in dai ba yana so ya dora 'yan Najeriya wahala akan wahala ba ne, da ya kamata a ce ya jira lokacin yayi, sannan kuma ba abu ne wanda za a cire lokaci guda ba, inda ya matuƙa ana son talakawa din.
A sa wa'adi kenan.
Yawwa, a'a, za ma a iya yi a hankali, ana cirewa a hankali, ana cirewa a hankali.
Kamar yadda aka fara tun daga tsohon shugaban ƙasa shi Sani Abacha.
Janar Babangida.
Na'am.
Don matar da ta fara zuwa ta ce a cire tallafin mai, a ƙara saida shi da tsada ko kuma a saida shi da tsada, wata minista ce wanda ake ce mata Linda Chalker.
Na'am.
Dama minista ce a Birtaniya, ita ce shugaba daga waje. Kasan tun daga zamanin Babangida aka zamanto an kusan cefanar da ƙasar nan yammacin duniya.
A lokacin in ka tuna abin da ma gusar da Buharin wancan lokaci ba na wannan zamani ba, a wato rashin ba da kai ga IMF tun daga Shagari. To amma tun da yanzu aka a lokacin ana ƙoƙarin yin alaƙa da Bankin Duniya da kuma IMF, to shine wa'annan abubuwan suka taso. Tun da Babangida ya canza tsarin economy na ƙasar nan, tsarin tattalin arzikin ƙasar nan na cewa naira ta shiga cikin kasuwa ta kwato ƙarfinta, to a cikin gida tana iya tasiri, amma a waje ba za ta iya ba, domin saboda masana'antu da za su sarrafa abubuwa a fitar da su ƙasashen waje suna lalacewa ko ma sun lalace gaba ɗaya. Kaga kenan wannan ba za mu samu abin da za mu fitar waje har mu samu wani abin a zo a gani ba. In fetur ne, yana hannun gwamnati ne. In kuma kaman kayan noma ne, shi kuma yana hannun mai su ne. To kaga kenan idan kuma ka je ka sai da ɗin ka kai kuɗin waje ka same su a wajen, to kuma kai ma wani abu za ka sayar ka zo ka kawo shi nan. Idan ka kawo nan sai ka ga yaya ake sayar da dala a kasuwar dare. In ana sayar da dala a kasuwar dare, to sai ka auna wannan kuɗin da ka samu da dalar kasuwar dare da naira da yadda ake sayar da dala a kasuwar dare, sai kuma ka ƙara riban ka akai. To kenan kaga 'yan ƙasa suna cikin garari kenan. Sa'an nan ya saba ma da lokacin da ake a zamanin Shagari a ba da import license a sayo kaya, gwamnati ta ba da a farashin ta sayo kaya, kuma in ta zo ta maka control na farashi din, ta ce fa ba za ka wuce kaza ba. Ka kenan tun daga lokacin Babangida da ya kawo abin da ke cewa SAP, jin daɗi ya rabu da 'yan Najeriya. Yanzu dole ne a cire duk maita, duk wata wahala, duk wata fitina, duk wata jaraba, duk wani abu da gwamnati za ta faɗa na rashin kuɗi, to takan ɗora shi ne akan wani abin da take cewa fuel subsidy ɗin nan wanda Tinubu ya cire. Saboda haka kamar laifuffukan Najeriya gaba ɗaya sun taru akan wannan abu. Wato yanzu kusan ana so kowa ya kyamaci abin da ake cewa subsidy ɗin nan. Shi kuma subsidy nan kamar mai gida ne a cikin gida, ran da ya mutu duk lalacewansa za a ga wani gibi, amma kuma an sa an tsane shi. Uwar gida da amarya da mabi amarya da ta ƙarshe duk sun ɗora masa tsana a 'ya'yansa. To amma fa duk ranar da babu shi fa, to 'ya'yan za su ji ba su da uba, ko dan ba komai za su ji ubansu ba a raye yake ba. So saboda haka Tinubu ba mu san wani azarbaɓi ba ne ya faru ba ya sa shi wannan magana ba. La'alla wato ya tauna tsakuwa ne, ya tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, ba mu sani ba. Amma kuma yanzu za mu dubi, na ji ka karanta, za mu dubi matsalolin da haka ka iya kawowa. Tunda an daɗe ba a yi gamayyan ko lokacin June 12, ba wai duka ƙungiyoyin ƙwadago ne suka haɗu suka ce a'a za su tafi zanga-zanga ba, ko kuma sauri za su tafi yajin aiki ba, duka ba ne. Amma kaga yanzu wannan wa'inda ma ba a tsammani, hatta 'yan jarida suna cewa za su rufe ƙasar, cewa ba za su yi rahoton abin da ke faruwa ba. To kuma kaga jarida ita ce ke bayyana, 'yan jaridu su ke bayyana abin da ke faruwa a ƙasa gaba ɗaya. To kuma su ma sun ce za su ta lokacin June 12 ba su ba, su dai sun tsaya sun zama makiɗan a haɗa ne amma ba makaɗan araba ba. To a yanzu sun ce su ma za su bi sahun Labour. To kuma yanzu kaga sabon shugaban Labour da kuma sabon shugaban ƙasa, yanzu a zo a gwada a kara, za a yi na rago a ja da baya, a zo a haɗe yawa. To sannan kaga wannan zai zama wata babban asara da za ta jawo wa ƙasar nan. Kuma asaran ka zargi NNPC, ka zargi shi wanda ya karanta speech din ya lankaba wannan magana a ciki, ko da ke dama haƙƙinsa ne duk abin da ya ga dama ya faɗa, amma kamar ya tsokano wato gidan rina ne wanda za ta fito ta ci ta harbi kowa sannan ta koma ɗakinta. Wannan wani abu ne wanda yake gaskiya bai yi kama da dattako ba. Yanzu wato da ana kuka da hawaye a zamanin Buhari, to amma yanzu kuma za a yi kuka da hawayen zai koma na jini ne.
Subhanallah. Na'am. To idan kuka dubi tun da yanzu matsala ta riga ta faru, ina mafita ga dangane da wannan matsala da ake ciki a yanzu? A iya cewa gwamnati ta sassauto daga abin da ta ɗauka wa kanta na batun maganan shi tallafin na a dawo a yi zama, ko kuma dai a karya farashin ababen kayan masarufi, Ko kuma dai a ƙara salari, ko kuma ya za a yi da cewar batun dala miliyan 800 da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aro, wanda ake cewa za a raba 'yan Najeriya naira 5,000 5,000. Idan za naira 5,000 5,000, shin kowane ɗan Najeriya zai iya samu, ko kuma a sati ne za a ringa baka 5,000, ko a wata ne, ko kuma sau ɗaya da in an baka shi kenan ka ci tallafin ka?
To kuma na shekara nawa za a yi? Yanzu idan aka ba mai mota naira 5,000, to kuma man nawa zai siya? An ce ai za a tallafa ba. Kaga shi mai idan aka ƙara kuɗin, ba masifan a gidan mai kaɗai take ba, akan duk abin da zaka siya ne. In ka je sayan tumatir, in ka je sayan albasa, in ka je sayan tattasai, kuɗin komai zai hau. Ko ba gane ba? Kuɗin iskar da kake shaƙa ne, dama ba biya kake ba, shi zaka shaƙe ta. Ita zaka shaƙe ta ne haka nan, kyauta ce daga Allah wanda bai huwace ma duk wani mahaluki a duniya ba. In dai kana cikin duniya nan, sai dai in zaka tafi sama, sama ma sama jannati kenan ko. To abin da kake faɗa yanzu, me za a yi? Watakila dama ba dubu ba, naira 500 da wani abu ake so a sai da man nan ba, amma dai yanzu an taya ne. Saboda haka idan ta zama ƙarshen tika tika tik, wakila a sasanta a dawo ko 380, ko kuma in yayi nisa 400. Sannan kuma a ƙirƙiro da waɗansu abubuwa. Kuma ni har ma nake ba cewa shawara shine su ma'aikata a fassara da zaran Central Bank ta yi pegging na dola, ta ajiye ma dala kuɗi. In kamar ta ce dala ɗaya za ta sai da ita a naira 500, a naira 500 dala guda. To ya kamata duk a mai da albashin ma'aikata a dala amma a nairance. Kenan kowace naira ɗaya ta zama naira 50. In ana ba mutum misali naira 20,000, to kaga sai a mai da 20,000 ɗin nan sau 50 sai a bashi. Domin me? Domin suna sai da mai ɗin a matsayin yadda ake saidawa a kasuwar duniya. Albashi kuma ba a kasuwar, ba kamar yadda ake biya a kasuwar duniya ba.
a kasuwar
To kaga kenan wannan akwai zalunci, akwai cuta, akwai kuma kin Allah a cikin wannan al'amari. Saboda haka yanzu su NLC su ce a fassara albashinsu a dola. Ba mun ce a je kasuwar dare ba, domin in gwamnati ta ce ta mai da dala naira 500 a bankin tsakiya, wato Central Bank, to abin da zai faru shine a kasuwar dare, kasuwar bayan fage, za ta kai misalin naira 800. To ba a wannan muke ƙoƙari, wancan kasuwar dare ne wanda yake dama bata cancanta a yi ba, ana yi ne bisa wani taurin kai kawai. Ko kuma waɗanda ake ba lasin su ma ba abin da aka ce su ƙara ba kenan. Su ma an ce su ƙara kamar naira 20 ne ko wani abu, amma sai zo su hawawar da farashin dola a bayan fage. To sai a mai da na ma'aikaci kuma abin da gwamnati ta yadda shine farashin dola, tunda kana sayar musu mai a yadda farashin dola yake. Mu sayi dala, mu sayi mai a farashin dola, amma mu muna Najeriya ne. To ya kamata shi kuma ma'aikaci a bashi albashinsa a farashi na dola. Ba mu ci a ɗauko dala a damƙa masa ba, domin mu ba Amerikawa ba ne, amma a lissafa nawa dola take a naira, sai kuma a ba ma'aikaci. In kuma ka tambaya wanda ba aiki fa, sai mu ce to dama shi ma'aikaci abin da yasa abin ke damunsa shine awwalan ba a yarda ya wata sana'a ba in banda noma da kiwo, sai kuma ya sai hannun jari. Su kaɗai aka yarje masa in shi ma'aikacin gwamnati ne. Amma ni in ina sai da tattasai da albasa, in na ga dama na ga wannan kasuwa ba za ta kai ni ba domin abin da ke faruwa, zan koma in yi wata sana'a daban. Wato ina da dama kamar yadda iska take duk ta faɗa, ko kamar guguwa ta tashi a ko ina ta kaɗa a ko ina, ko kuma kamar reshe duk inda iska kaɗa shi. To kenan wannan abin zai fi damun ma'aikata. Su ne wanda aka tsuke su, wanda yanzu idan ka ga wani ma'aikaci na wani kasuwanci wanda saɓanin biyun nan ko uku ko biyun nan, dan kiwo ma noma ne, saɓanin biyun nan, kana iya rubutu kai abin da ake cewa petition a kama shi. To tunda kwa tsuke yake haka, to dole ya zamanto ƙarin kuɗin mai ya dame shi fiye da kowa. Samo basa-basai, ɗauko bus da waɗansu abubuwa duka temporary ne na ɗan wani lokaci kafin jama'a su saba. Amma yanda za a yi shine a ɗaga darajar albashinsu ya kai yanda ake biyan mutane a duniya. Wannan shine magana ɗin.
Idan muka duba tsarin zanga-zanga ko yajin aiki, abu ne wanda yake tseda wato ci gaban ƙasa da dai makamantansu. Shin idan ka duba a yanzu da su waɗannan ƙungiyoyi suke barazana, domin sun ce babu gudu ba ja da baya, kuma ƙungiyoyi ne manya-manya da ake ji da su, musamman ƙungiyar rarraba lantarki da kuma abu shafi ƙungiyar 'yan jaridu, ƙungiyar ƙwadago, gashi suna lallaso ƙungiyar ita wato malaman jami'o'i su ma su tsunduma yajin aiki. Shin Wani irin kuma hali za a ƙara jefa ƙasar nan matuƙar aka ce waɗannan ƙungiyoyi, kuma shin wannan yajin aikin nasu zai yi tasiri ya iya dawo da ra'ayin shugaban ƙasa ya janye wannan jawaban nashi?
Shi yajin aiki dama wani abu ne wanda duniyar ma'aikata ta yarda da shi tun daga farkon ƙungiyoyin ma'aikata a duniya. Sukan yi yajin aiki su tsayar da al'amura cik, haka al'amura su tsaya a rasa yadda za a yi. Kuma misalin karya ne, kamar mutum ne karye ya ce to yana gudun kar a taɓa masa kafa, ka ƙarshen ta abin zai lalace ne. Wannan dole ne ba kowane ma'aikaci kuma kowace gwamnati ta yarda da yajin aiki. Ba gwamnatin da ta haramta yajin aiki a bayan ƙasa. Kana iya yin yajin aiki ko dai hatta ƙasashen sarakuna ɗin nan inda sarauta ke mulki, kamar irin su ƙasashen Larabawa ɗin nan, wato wani lokaci akan ma'aikata sukan tsayar da aiki cak. Wannan ba ya saba da ka'ida ba ne, musamman ma kuma ƙasashen da suke da demokradiyya suke fuskantar wato gwamnatocin zaɓen shugabanni. Shi in ka dubi Faransa, ai kwana da kwanaki ana, hatta wannan ƙasa ma wanda take abin nan Isra'ila, ana ta yin zanga-zanga tun lokacin da Netanyahu, hatta ko ina a faɗin duniya ana yi.
Kuma Burtaniya su ma.
Ma'aikaci yana da wannan dama, kuma Najeriya ba za ta zama saniyan ware a haka ba. Kuma shi dole ji, domin saboda wa'in alƙawuran da ya ba za su cika ba in ba tare da ma'aikata sun dafa mashi ba. Shi ne dai shugaba, amma ba shi ke tada kunna wutar lantarki mu samu wuta ba, ba kuma shi ke zuwa water board ya ba mu ruwa ba, ba kuma shi ne ke tuka transport a gari ba, ba kuma shi ne ke tuka jirgin sama mu tashi daga Lagos mu zo Abuja a cikin tsanake ba. Shi yana zaune ne a wani gida da ake ce ma Aso Rock yana ba da umarni. To kaga dole idan haka din bata samu ba, idan ma'aikata suka ajiye alƙalamin aiki suka ƙi tafiya ofis, tilas ya dame shi komin taurin kansa kuwa.
Na'am. To menene shawarin ga talakawa, musamman ma wannan abun shi su zai fi shafa kai tsaye?
Ya tsare. Ina sai haƙuri kawai, an tsokano musu ne wani rigima, saboda haka suna cikin fitina. A talakawan ne, a ma'aikatan ne kawai za su iya kwato musu yanci akan abin da ya shafe su yanzu. Ma'aikatan suke tunƙaho da su, suke takama da su, san cewa alaƙar su da ma'aikata ba ƙaramar alaƙa ba ce. Misali, idan ma'aikaci ya karɓi albashinsa, zai zo ne ya sayi abubuwa a wajensu. Ƙarshen ba a wajensa kuɗin suke ƙarewa ba. In ya karɓi albashin, dole zai sayi masara, ya sayi shinkafa, ya sayi doya, ya sayi kaza, ya sayi kaza. Saboda haka su a jikin abin. To me yasa za a kassara wanda su a jikinsu suke tatsa? Kaga gwamnati ba ta ba su albashi. In baka aiki da gwamnati ba ta baka albashi, amma tana ba wanda zai zo ya sayi abin da ka kasa albashi. To tun da ku haka ne, dole in abu ya shafe shi, kai ma ya shafe ka. Abin da ya sa kawai su kai ko ka ajiye sai da abu ma ya dami gwamnati, akwai wani mai sayarwa, ko ba gane ba. Amma su gwamnatin ne ta ɗauke su. Shi shugaban ƙasa na office, minister na office, perm sec na office, director na office, amma su kuma a ƙasa su ne za su fita suna yawo suna gyara ƙwayayen lantarkin da aka saka a tituna da sauransu. Sai suka ce to sun aje komi da komi.
Ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ana ta turka-turkan batun maganar shugabancin majalisa ta 10, inda zuwa yanzu dai wanda ana ganin cewar tunda shugaban ƙasa ya kama aiki yau kusan makonsa ɗaya kenan akan ita wannan kujera fadar gwamnatin ƙasar nan, ana ganin watakila ababen za su iya za a samu samun daidaito. Wanda kuma daga can Daura ga ra'ayin shugaba Buhari wanda yake cewa baya goyon bayan wane da wane, a daidai ya nuna matsayarsa. Shin ina Najeriya ta dosa a wannan sashen wanda an gagara samun daidaito?
Shi shugaban ƙasa ya koma gefe kawai ya zauna in yana so ya ci gaba da mutunta kansa. Shekaransa 8 ya yi rawa yadda ya ga dama, ya zagi uban kowa, ya mari uban kowa, ya yadda yake so, ya dama al'amuransa, ya ɗaure, ya saki, ya talauta, ya tsiyata, ya kuma azurta. To yanzu ya kamata ya koma gidansa ya zauna ya sha miyar kukarsa, ka gane, da miyar kuɓewansa. Ba shi ba abin. Kuma mu mun sani, mu masana tarihi ne, bai ma zama tarihi ba. Mu akan idan mu akai cewa hatta wannan shugaban kasan da yake kai ba a san ran tsohon shugaba Buhari ya zama shugaba ba. Saboda haka ya mutunta kansa ya koma zauna gefe guda. In yana maganan ba goyon Akpabio ne, me yasa ɗauki minista ya bashi? In yana maganan bai goyon Akpabio, ina jin dai ƙarshen tika tika tik ya ce Akpabio mai karɓar rashawa ne da cin hanci, ko ba ka ba? Shi kuma Kalu, Orji Uzor Kalu, ba shi ya je a fadar sai je same shi ya ce, "Mai girma shugaban kasa, ina so in nemi senator, shugaban senate, ina so in nemi shugaban majalisar datta, Me yasa bai faɗi abin da zai faɗa wajen ai sai ce ai ban yarda da kai in ma ɓarawo zai ce masa, in ma komai shine uban ƙasa, zai ga me yasa sai da ya tattara ko matsansa ya koma Daura zai gaya mutane waɗansu maganganun da babu ruwan shi da batun Tinubu.
A gaban
In shawara ne ya isa ya kai yanzu in ya buga fadan Aso, ina so in magana da shugaba Tinubu, za a bashi ya yi magana da shi, ba wai ya fito yana gaya mana maganganun da ba su da abin nan ba. Ya je ya yi ta istighfari, wahalan da ya shayar da 'yan Najeriya, kashe su da aka yi bai yi komai ba, shi ma kisan da ya ce a yi din, da kuma yadda yaran suka kwashe dukiyan ƙasar nan, suka ɓarnatar da dukiya. Istighfari da zai shekara miliyan ana buƙatan ƙari. Saboda haka yanzu ya manta da wannan abu na, ya je ya huta kawai abinsa. Ya ce yana da shanu, to ya je ya hana shanunsa shiga gonakin mutane kawai.
Na to mene ra'ayinka dangane da turka-turkan da ake ta na majalisa ta 10 ne?
Majalisa za su zaɓi wanda suka ga dama. Watakila shi Tinubu ya yi ƙoƙari a ɗaukan Gbajabiamila ya zama shine shugaban ma'aikatan fadan shugaban ƙasa, to zai iya amfani da shi ta wajen abin da ake cewa baba na ɗaka gemun waje, ya yi kamar ya bi demokuraɗiyya ta asali, ya nuna babu ruwansa da abin da za alhali shi chief of staff Baja yana ta masa ayyuka a ƙarƙashin ƙasa. Kuma in an yi haka ɗin ta hanyar baba na ɗaka gemun waje, in ba tilasta ba ne kamar yadda Obasanjo yi, to duk dai yana layin demokuraɗiyya. Abin da yanzu zai shi ne ya samu majalisar da ba za ta majalisar da ba irin ta Lawal ba, wato wadda ta kira kanta 'yar amshin shata, kar kuma ya samu irin majalisar nan ta Saraki, ya samu baina baina, ya samu waɗanda idan ya kawo magana za su duba, su tantance, su tace, su kuma auna da abin da aka san demokuraɗiyya ta yarda da shi, sannan kuma a yi. To amma ga dukkan alamu abu biyu za a samu. In yanzu 'yan jam'iyyun adawa suka haɗu suka hana wanda ake ganin Tinubu ke goya ma baya, to shi ko ba zai ji daɗi a wajen Tinubun ba, ba shi da wanda abu nan. Saboda haka yanzu abin ya fi nuna cewa ya kamata su 'yan majalisan su samu wanda Tinubun yake ɗan so, domin saboda suna da kunne, suna da ido a fadar shugaban ƙasa. Ɗaya daga cikinsu yanzu shine babban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wanda duk wata takarda da suka kawo na buƙata to a kan teburinsa take. Ta kenan abinda muke ƙoƙari mu ce shine suna da wanda suka haɗa uwa da shi a cikin fada. Saboda haka idan suka zaɓi wanda ba a so, shi shugaban ƙasan bai so, to takardunsu za su na ɗan samun, za su na zaman kwantai a fadar shugaban ƙasa ba tare da sun fito a yadda ake tsammani ba. So saboda haka yanzu ya kamata kawai su haɗi duk matsalolinsu, su gane cewa to yanzu sun samu ɗayansu a cikin fadar shugaban ƙasa, wanda a da ba a samu haka ba. To yanzu ya kamata dai su 'yan adawa, na fahimci kamar 'yan adawa suna ƙoƙarin su ce ga wanda suke so, saɓanin wanda shi shugaban ƙasan yake so. To wannan shi ma dai akwai nasa illa ɗin haka.
To menene ra'ayinka kan waɗannan mukamai da aka yi karin kumallo da su a ita gwamnatin nan?
Ba damuwa da su, sai dai kawai shi Baja, ma'ana Gbajabiamila, a mutanen Yarba 'yan uwansa na kiransa Baja don takaitawa. Shi Tinubu ya taho da wata sabuwar bidi'a wanda ke tun da aka fara batun chief of staff, chief of staff, chief of staff, babu shugaban da ya ɗauko ɗan jiharsa kuma yaronsa. Akan ɗauko ne daga nesa, ko ba gane ba? Yauwa, to amma wannan ban san shawarar da aka bashi ba cewa gare ya ɗauko wanda ya san shi, kuma shi wanda karta san kar ne ya san shi, kuma shi ma san shi, kuma kaga ya ɗauko yaransa, kuma yana jin yaransa, ɗan yaransa ne, kuma yana ikirarin ɗan jiharsa. To kaga wannan wata biɗa ce hala muhassana.
Wanda ba a santa ba.
Za mu ce amma muhassana ce, amma dai ba a santa a kundin Najeriya ba. In ka duba, Obasanjo ya ɗauko chief of staff daga Kwara, amma kuma duk da haka ko wasu ba ɗaya ba, amma ubansu ɗaya, dama sojoji ne tare suke, sun kuma aiki tare, sai ake da juna, kaga karta san kar. To sannan kuma aka dawo batun Yar'Adua, shi kuma bai ma yi wannan ba, ya soke shi batun chief of staff. To sannan kuma da aka dawo da Jonathan, shi kuma ya dai ɗauko ɗan Niger Delta, ɗan Edo State ya kawo. To kaga kuma sai wannan gwamnatin da ta gabata, da farko ya kawo ɗan Borno, Daga baya je sake ɗauko, ya sake ɗauko ɗan Kwara. To shi kuma wannan da bisa tunda shi Tinubu waren gwanki ne, ya yi daban da dukkansu gaba ɗaya, sai ya ɗauko yaronsa Baja ya kawo. To kaga kenan wannan babu wanda kuma Baja ba wai ya ɗauko shi kaɗai a matsayin shi ɗan yaronsa ba ne tun da ba ko ɗan jas, a'a, ya ɗauko shi kuma don ya jefi tsuntsaye biyu wato da dutse guda, domin saboda zai je jefa majalisa, zai masa ayyuka a majalisa. Kaga tun da shine wannan zai zama to kenan tsakanin su akwai fahimta. Zai zo ya faɗakar da shi abin da ke cikin majalisa, kuma shi ne zai yi masa ayyukan majalisa a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda muka ce baba na ɗaka gemun waje. Ba za ka ga Tinubu ba, amma Baja da 'yan aikensa suna can.
Daga ƙarshe bari mu takaita da wannan shi wannan tambaya. Shekara gani cewa za a samu fahimta dangane da majalisa da fadar ita shugaban ƙasa, kasancewar ga kakakin majalisa shi ne shugaban ma'aikata na fadar gwamnati?
Tabbas za a samu, domin ai ya daɗe a wajen, kuma ya san dabarbarun da majalisa take, ya san inda za a tsabure ta ta zabura, ya san kuma inda za a taɓa ta jaburki, ya kuma san inda in ta yi sujada aka danne mata wuya za ta ji jiki, duk ya san wannan. Saboda haka wannan shine kusan abin da ya fi dacewa a wajensa. Ko bai amfani 'yan majalisan ba, zai amfani abin da zai amfane shi da shi shine ka tuna shi ma ya taɓa shiga majalisa ɗin, amma bai nisan kwana a ciki ba, domin saboda abin da ya faru a wancan lokacin. Amma yanzu ɗauko wanda ya san sirri ɗaki da kowane lungun majalisa da yadda majalisan yake, wato ɗauko na biyu a cikin majalisan, tunda a majalisan daga shugaban majalisar da ta sai shi, to ɗauko na cikin gidan abokin adawa, ko kuma ɗauko wanda ya san ɗakin kishiya, kamar uwar gida ta sa a ciro mata yarinyar da ta yi aiki a ɗakin kishiya a kawo mata, to kaga ya nuna ita kishiyar hankalinta ba zai kwanta ba.
Tunda ta san duk
Yawwa, kuma ta san kowane lungu. To saboda haka shi Tinubu a siyasa zai ci amfanin Gbajabiamila a nan wajen.
Na'am. To yana ganin da dai lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo ba masu kallo dawa.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokaci ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmuwar, amma a dakace mu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku ba da taku gudunmuwar. Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallon, bari ne ma karin kumallo da a faɗaɗa daga Zaria.
To.
Wa alaikum salam, barka da shigowa mutanen Zaria.
Abdul Fattah Hassan, barka da safiya.
To barkan ka dai, da ni da bakan wannan.
Amma na ji ka kira wani suna Ni fa suna na Fatima Abdullahi Nuhu.
Madalla.
Daga birnin Kano.
Ya to, barka da shigowa.
Mun mai da kai Zamfara ai naga ko?
Suna na Fatima Abdullahi Nuhu, na kira jiya daga birnin Gurasa.
A lalle kan barka da shigowa, masu arzikin rijiyar lemun tsami.
A lemun ma na tsami.
To, barkan ku da safiya.
Yawwa.
To, kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Ahmad Afana, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. To, babban malami mai tsage gaskiya, mai sharhi, dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, Malam Ibrahim Gamawa ba zazzage daga birnin Zaria, ina maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum.
Haka ya ce maka ba zazzage da shi daga Zaria.
Barka sirkina.
Eh, ƙwarai kuwa. To, Abdul Fattah, ka tattauna abubuwa da yawa.
Na'am.
Ka yi aikin naka ka taɓa, amma bari in taɓa yanzu masifan da ake ciki. Da raɗin da ɗan Najeriya yake ciki.
Subhana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa ajirni khairan minha. Abdul Fattah, ɗan Najeriya mun tsinci kanmu a cikin masifa, a cikin bala'i. Dama tuntuni muna faɗi a wannan gida naku ta Kaftan mai albarka, muna cewa muna jin tsoron gadon Buhari, saboda duk abin da Buhari zai bari masifu ne ya tafi, mun siya masifarsa, kuma ya tafi ya bar mana bayan mara kyau, ya tafi ya bar mana masifa. Dama kafin ya tafi ya dasa wannan masifar, ai ya dasa, yanzu ne Bola Ahmed Tinubu ya zo ya girbe. To mu abin da muke kira dama can muka ce ma ɗan Najeriya ya kiyaye wa'annan jam'iyyar, masifa ce, bala'i ce, ya kiyaye APC. Dukkan mutumin arziki, ba za mu ce APC kan ba mutumin kirki ba. Ran da muka ce APC ba mutumin kirki, ni mai faɗin ba adalci ba, wanda yake dina ma ya san ba adalci ba. Amma lalle a laifin ko mutum na so ko baya so, tun da aka halicci Najeriya, tun da ni da ina nan da lokacin da bana nan, ba wanda ya taɓa ganin bala'i na masifar rayuwa irin jan mulkin Janar Muhammadu Buhari. Mun ɓata lokacinmu, mun so Buhari, mun ba su gudunmuwa, mun kyauta mai zato, mun yi uzuri, mun yi uzuri, mun yi uzuri wanda ya kamata mu fito mu masa bore, wanda irin shi mun yi a baya. An yi abin da bai kai nasa ba, mun yi bore a baya, mun masa uzuri, mun masa, aka ba aka ce mana next level, a ce next cable ne. Mun ga masifu kala kala, amma duka mun haƙura mun bar mu Allah. Mun ɗauki mulkin Janar Buhari jarabawa ce, Allah ya jarabta ɗan Najeriya ya zama mana izina, amma ɗan Najeriya bai zama izina ba. Abdul Fattah, aka dinga waso da taliya da makaroni da indomi, har fara an dama an ba da ƙuri'a a Zaria. Abdul Fattah, maka faɗa Najeriya ya tsaya ya zaɓi cancanta, ya tsaya ya ga saboda Bola Ahmed Tinubu ya faɗa tun kafin zo, ya ce zai dasa ne a inda Janar Buhari ya dasa. Ya faɗa ya ce zai ɗibiya ne. Saboda haka kar ba ɗan Najeriya ya mamaki, kawai abin da ya rage mai zaɓen Najeriya iri na iri da ban zaɓe shi ba, amma ina da haƙƙi a kan shi. Dan ban zaɓe shi ba, amma ina da haƙƙi a kan shi. In ya zalunce ni, na bar shi da Allah. In ya yi daidai, Allah ya saka masa. Dan Najeriya na cikin bala'i. Abdul Fattah, yau na je Zamfara, wannan abin ya sa ne ina Zamfara. Da zan tafi Zamfara a 1,500 na je a mota. Abdul Fattah, ran da zan dawo da aka gaya mun kuɗin mota, sai da na tafi na kama ruwa, na zagaya bayi na kama ruwa. Abdul Fattah, a saka zo ka ga mutane a tasha, sai tattauna ake, wasu haƙura tafiya, yara sai kuka suke a bayan iyayen sun awa wurin nawa. Wannan masifa ne, cin abinci dama ya aka kare, yau ya za a kare? Najeriya mulkin ta ya zama bala'i. Tallafin wannan ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Kullum magana tallafin mai, kullum marasa zan yi da wannan masifar. Buhari nawa ya samu mai? Aka ce an cire tallafin, an marmara da mai 140,000 da wani abu. Aka dawo mana sabon magana, ta rasa gane wai wannan irin tallafin mai ne, aljannu ne suka cire tallafin nan ko mutane ne? Dan Najeriya na cikin bala'i. Yau aure zai ƙara mutuwa, yau mai cin abinci ya rasa yadda zai mai ci so ɗaya ma sai da ci rabin ɗaya. Yau marayu sun zama marayun na gaskiya, yau ba wanda zai tallafa musu. Yau wanda zai iya baka ₦100, wallahi Abdul Fattah bai iya baka kyautar ₦100 yau sai masoyi. ₦100 Abdul Fattah sai masoyi. Wani irin rayuwa ne wannan da an taɓa mai komi ya lalace a Najeriya, komi ya tabu, mai ya zama abokin rayuwa a rayuwa, amma mutane ba su da
Za a takaita a fara saboda wasu na bisa
ba su da imani. Mun ba su da Allah, Allah ya mana kakayya. Amma rayuwar mu, ina kira ga 'yan Najeriya su mai da al'amarin su ga Allah. Duk tsanani in kai mai da al'amarin ka ga Allah, Allah zai kawo maka mafita. Wannan kafa kanku Allah ya kara mata ɗaukaka. Malam Ibrahim Gama, Allah ya mai da kai gida lafiya. Awwal Abbas Fada daga birnin Zaria, na gode, ka tashi.
To.
Muna godiya da wannan lokaci da ka ɗauka kana ta bayani. Masu kallo, wannan ra'ayinsa ne faɗa dangane da abin da shi ya sani a matsayinsa na ɗan ƙasa, wanda kuma yana dama ya bayyana ya tofa nashi albarkacin bakin. Kada ku manta dai shirin sharhin jaridu ne. Ga lambar wayan na aka akwatunan talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar ko kuma bayyana na ra'ayoyin dangane da abin da jaridun da muka karanto wasu kanun labaransu, kuma Malam Ibrahim Gamawa ya yi mana tsokaci da kuma fashin baki a kan wasu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare dan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, Umar Gombe, Abdul Fattah tare da Malama Fatima da babban bako, na muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Mai magana na Jabakar dan Hausa ne Jafar Kwanta Gora.
Na'am.
To Abdul Fattah, ni dai zan maka dan tuni ne ka daina wasa da rijiyar man fetur, ta wuce wasa. Kana ma Fatima kana rudin ta ga awaye gari Fatima ta shiga gaba gare ka a wurin man fetur, ta san baka ne an ce ko da me ka zo a yayi ka.
A to
kuma so ta fi ka a wurin rijiyar man fetur nan, ka ga a hankali.
To ina biya hankali, sannu sannu ka daɗe.
Yawa, alhamdulillah Abdul Fattah, yau na sha bamban da yan uwana. Kamar a fara da ya sauka. Da magana da gaskiya, kamar yadda yake bai zaɓi Tinubu ba, haka nake ban zaɓi Tinubu ba, amma ina so duk abin da ya zo a yi adalci, a yi adalci. Idan ban mu iya siyasa ba, ya kamata mu koyi darasi tun daga Buhari, ya kamata mu koyi darasi kuma zuwa a ga Tinubu. Abu na farko, Tinubu har in dai za mu mashi adalci, to bai yi mana abin da ya saba mana ba tukun a yanzu, bai saba mana ba. Ko da ni da ban zaɓe shi ba, tun da waɗanda suka zaɓe shi sun yi mu yawa. Ya mutumin da ya yi maganar da yake ina ko da tun da abin na kudur na cikin zuciyar shi, ita mutum takardar da aka kawo mashi magana ya karanta ta. Duk da inda ya yawo ya ce zai cire tallafin man fetur, shi bai ce babu ba, ya yarda da akwai subsidy, ya ce zai cire. Kaga sabanin ma Buhari baya da ya ce babu, har ya nema shi ya yarda da akwai shi, ya ce zai cire. Hankalinmu na ina da yake zai cire? Hankalinmu bai a jikinmu ne a lokacin sai kenan yana kamfe, kuma duk inda ya je yana cewa zai dora ga inda Buhari ya tsaya. Hankalinmu bai a jikinmu ne? To saboda haka yana da kyau maganar da mutum ya faɗa, ko da ana ganin ana yawo ana sharholi ana kiɗi, babban mutum ne ya faɗi maganar nan, to ka ɗauki maganar nan gaskiya ne. Ai maganar nan da ya faɗa ya yi daidai da ka zaɓe shi ko aka san haka. To saboda haka ina da mu yi haƙuri, ni na yarda 100% in sha litan man na ₦550, na yarda ni, tun da mutane 'yan Najeriya ne suka zaba muna. Gobe idan wani ya zo ya ce yana zai yi kaza wanda yake saɓanin rashin alheri ne, mutane za su jaye mashi. Yana muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi ku lafiya.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam, fata kan barka da.
To barka da Kamis Adam daga jihar Lagos.
Yawwa, ina muku fatan alheri. Babban bako, Allah ya
To kai ma haka.
To, ni zan ɗauki maganar da na ji makwabcina yana yi. Ka san waye makwabcin nawa?
A'a.
A tsohon shugaban ƙasa Buhari man.
To me ya ce?
Ka san yanzu ya zama makwabcina.
Na'am.
To wai kun in ya manta ku tuna yanzu ba shi ne yake da yana son wani a majalisa ko baya so. Kai bai da wata.
Eh, amma yana da yancin a matsayinsa na ɗan ƙasa ya tofa albarkacin bakinsa dangane da abubuwan da suke faɗa, ya bayyana ra'ayinsa.
A ba wai bai da ra'ayin ba. Ai ra'ayin nasa ne kamar yana nuna dai kamar matsayinsa da yake a da ne a ya dan dawo masa a rai.
Na'am.
Ni ban ga dalilin da wai ya gama mulkin sa ya koma Daura ya zauna, sannan kuma a yana maganar baya son wani a majalisa ko kuma yana son wani a majalisa. Kamar wannan yana nuna cewa har yanzu kan fara ba sabon shugaban kasa gari ba. So kamar yadda bako ya faɗa, Buhari ya kamata mutunta kansa yake so kawai ya yi shiru.
Na'am.
Saboda 'yan Najeriya a yanzu gaskiya fushin da suke da shi a kan Buhari lokacin da yake da mulkin ma ba na tunanin suna da fushin. So magana ta yanzu gaskiya za ta yi mutane zafi da yawa. To ni a shawarce gaskiya ina tunanin kawai ya bi maganar shawarar da bakun ya bashi.
To muna godiya Kamis Adam daga jihar Lagos.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Mutanen Durbi, barka da shigowa.
Abdul
Na'am.
Gaishe da kai da abokin aiki, kana magana da Suleiman Hadiza ya magana Turu.
To barka da ina gudunmawarka a cikin shirin?
Da gudun mita to shine ta dai harkar tsaron nan. A zahirin gaskiya tsaron nan dai kullum dai al'umma ana ta kashe al'umma a cikin ƙasar nan ba kai ba ji ba gani. Don haka gaskiya mu kira kiran da muke ta yi, ya kamata a ce gwamnatocin ƙasar da na jihohi da na tarayya gaskiya su ƙara da ƙaimi da ƙarfe domin ceto al'umma da suke cikin wannan matsala. Harkar tsaron nan gaskiya tana azabtar da al'umma. Gashi yanzu ana cikin farkon damuna amma ana ta kashe al'umma cikin karkarun su wurin neman abin da za su kawo ma bakin salati. Gaskiya jami'an tsaro ya kamata su ƙara fada rayukansu, kuma bai kamata ba a ce wayan an ji an yi operation a wuri saboda Allah ana tafiya ana barin al'umma wuri da sauran wanda ba a kashe wasu kuma su suna kashe al'umma. Ina ya kamata a ce gaskiya akwai jami'an tsaro na dindindin wanda suke kula wa'annan yankuna, gaskiya ba wasu je su yi operation su zo su al'umma da idali. Gaskiya wannan abu yana ciwo mutane to a kwarya. Don haka kira kiran da muke yi, wannan gwamnati da take da niyya wurin wannan aiki, gaskiya kamata to wannan al'amari ba na abu na bata lokaci. Jami'an tsaron da an ce za a ƙara, ya kamata a ƙara su da wuri-wuri. Wannan shawarwarin da muke ba su, kada su ɓata lokaci wurin ƙara wannan jami'an tsaro. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adiba maganin Dure.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdul Fatah, barka da asuba.
Malam Usman, ba a samu tafiya ba tukun.
Wallahi Kano sai gobe za su fara tashi.
To masha Allah, Allah.
Sun ƙara lokaci, sun ƙara kwana 3.
To ba damuwa, Allah kai wa nuna da lafiya.
Amin, Allah ya nuna mana lokacin da tabbatar mu je lafiya mu dawo lafiya.
Amin ya Allah.
Nake so a gurguje dai, na san wani Allah kun taɓa magana akan rusau da ake a Kano ko?
Eh, yana cikin labaranmu.
Ina cikin labaran ku, na tabbatar. To magana ta gaskiya, Abdul Fatah, so maganar da ake ta rusau da ake a Kano, magana ta gaskiya idan ka bi abin, ni ina goyon bayan ta gaskiya, ni a ɓangare na ina goyon bayan ta. Dalilin da yasa nake goyon bayan ta, Abdul Fatah, dan ya zama izina ga shugabanni waɗanda za su zo nan gaba. Bai kyautu a ɗauki fili na hukuma ginanne a sayarwa da wani kawai dan ana da wata buƙata ta musamman. Misali, idan ka ɗauki akwai asibiti na Hasiya Bayero, asibiti ne na Hasiya Bayero, ƙananan yara ake kaiwa asibitin nan. So magana ta gaskiya, in dai baka inganta wannan asibitin ba, bai kyautu kuma a ce wai wannan asibitin ka ɗauke ɗungurungun ka ba wani ya zo ya gini a wajen nan. So magana ta gaskiya, abubuwa irin waɗannan ya kamata ka zame wa shugabanni. Idan ka ɗauki makarantu, sai ka zo ka tada makaranta yanzu, wallahi Abu Fata, akwai makarantar da na sani tana da fili wadatacce, amma wallahi nan da na wuce ba za ka iya shaida akwai makaranta a wurin ba, duk gaba ɗaya an zagaye ta da gini. So magana ta gaskiya, irin waɗannan abubuwa ya kamata shugabanni su rinka wa al'umma adalci. Baka gina ba, dan me za ka zo ka ɗauki abin da al'umma kullum take hayayyafa, kullum Kano karuwa take, sai ka zo ka ɗauki abin da kai baka sai fili ka ƙara masa, kuma ka zo ka sami filin baka sayar? Wannan rashin adalci ne, magana ta gaskiya. So kuma magana ta gaskiya, idan kuma misali an ci gaba da irin waɗannan abubuwan, ya kamata ita kuma gwamnati hankalinta ya fara karkata kuma akan sauran wasu ayyuka, domin akwai ayyuka da yawa a gaban Abba Gida Gida, akwai ayyuka da yawa waɗanda aka zubar da su. So magana ta gaskiya, ya kamata a fara waiwayar waɗancan ayyukan su ma. Allah kuma ya taimaka, Allah ya kawo gyara abin da ake domin sa don jihar Kano. Allah ya taimaka musu, Allah kuma ya sa a yi gyaran a sa'a. Allah ya sa mu da muke zaune a jihar Kano mu amfani ƙoƙarin da ake na gyaran. Allah kuma ya kara musu ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya hannun maimaita abubuwa irin waɗannan. Wannan nake fatan alkhairi, inda ko da ko na Saudiya insha Allah zan bugo, zan bibi na kun Allah ya yarda.
To muna godiya, za ma mu tura maka link da za ka ringa kallon mu kai tsaye a Saudiya.
To madalla, tashi lafiya.
Eh, insha Allah rabbi. Ina ganin saboda lokaci, domin za mu ba bakon mu dama ya yi tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye. To malam, me za ka yi cewa kan waɗannan kiraye-kiraye?
Bari mu yi Hausa. Ɗazu na je kuna magana dabo ko dabo.
Na'am.
In aka ce abu ya yi batan dabo, abu kamar ya yi batan sihiri kenan.
Jirgin Najeriya ne.
Na gane, wato ya bata amma ba a san ta yadda ya bata ba. Saboda haka shi mai dabo, dabo sihiri kenan.
Na'am.
Da tsafi sai ka ga abin nan kuma yanzu an yi rufa ido baka gan shi ba. To shi sa ake ce abu in abu ya bata ba a san ta yadda ya bata ba, sai a ce to ya yi batan dabo.
Na'am.
Yawa, dabo shi sihiri kenan. Sirkina a faɗaɗa ya kawo wahalhalun da ake sha. To dama wannan shugabannin da suka gabata su suka saka ɗan ba, su suka kafa foundation na wannan abu, musamman alarasin, musamman shugabannin soja su ne a sama wanda suka karɓo irin tsarin economy na waɗansu ƙasashe.
Wato suka sa mai kitsan wance alhali ba mu da gashin wance. To wannan shine burbuɗin wahalar da muke duk shugaban da aka zaɓa. Walau na wannan jam'iyyar ne ko na wani, to dole sai ya abin nan sai ya ɗoru akan wannan al'amari. Ba zai yiwu kana cikin ruwa a ce kuma ba za ka jiƙe ba. Wannan kuma wata rana in idan 'yan Najeriya ya waye za su gane waɗanda suka iza su cikin wannan wahala. Turawa suka sa su suka ɗauko tsarin economy wanda bai dace da mu ba. Suka zo kuma suka tilasta mana su, kuma aka ba su garantin za su yi mulki na shekaru masu yawa, wanda ko sun sauka ana so a dawo da su. Kaga kamar wanda aka samu asalin kafa wannan foundation na wannan tsarin tattalin arziki, an so a dawo da shi, sai rashin lafiya kuma ya maganinsa. Yanzu haka bai iya miƙewa, yana tafiya akan kujeran guragu.
Keken guragu.
To haka shi ma wannan wanda ya tafi din, wanda yake magana a kansa na Janar Muhammadu Buhari, da shi aka yi amfani aka tunkuɗe demokuraɗiyyar da ba don haka ba da yanzu mun yi nisa, mun san halin da muke ciki. To wannan dai wani abu ne wanda za mu yi ta shan wahala a kansa. Sannan kuma akwai wanda ya kira kuma yake cewa ya yi magana akan Janar Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari in ba ana so ya shiga irin layin da Obasanjo ya shiga ba, to ya kamata ya shiru ya rufe bakinsa. Yanzu ya koma kawai ya shiru ya ci gaba da istighfari akan abin da ya 'yan Najeriya. Amma in kuma yana so ya bi ta Janar Obasanjo, to a kule wanda 'yan Najeriya suke da ita a kansa bai kai na Janar Obasanjo ba. Saboda haka zai riƙa jin maganganun da ba su da daɗi a wajen talakawa.
Na'am.
Abin da dai za a yi yanzu, za mu ga kokawa a filin kokawa tsakanin Labour da yanzu kowa na tattara rundunarsa ne. Labour suna tattara rundunoninsu, wa'anda kuma na fahimci kamar suna zaɓen inda wato wa'anda in suka ajiye abunan a kayan aikinsu za mu ji zafi sosai, musamman kamar ɓangaren lantarki, musamman kamar ɓangaren 'yan jarida da kuma da damansu. Ɗazu ma na ji kana cewa wata ƙungiya ita ma ta ce za ta shiga ta tsunduma wannan yajin aiki, la'alla har malaman makaranta. So kenan kamar mace ne wanda tsakanin Labour da gwamnatin Tinubu, kamar mace ne da miji, ta haifi 'yan biyu ko kuma ta haifi 'ya'ya uku, sannan suka yi faɗa da matan ta tattabar masa shi bai iya reno ba, bai da madaran kwalba balle bai da madaran gwangwani balle ya ba su, balle shi kuma babu nono a jikin miji. Saboda haka za a samu irin waɗannan matsaloli. Sai dai mu jira mu ga menene zai gudana. Kuma ya kamata ita gwamnati ta sassauto akan wannan al'amari nata. Ba a mulkin mutane da ƙarfi, domin ba da ƙarfi ya zo fadan gwamnati ba, zaɓensa aka yi.
Na ta wannan haka yake. Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, muna godiya da wannan gudumawa tare da fatan za mu ci gaba da nemo kaɗai idan muka samu lokacin ka mu gayyace ga wasu mabambanta shirye-shiryen. Muna godiya tare da fatan za ku koma lafiya. Fatima, gare ki.
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin da ta Hausa nake wani fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin, tare da fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.